Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Sai dai mai haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan hatta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga buri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai bada umarni Baban Gida Bangis.
Wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da sake ta kiran wai ba ki daga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma bada umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta biyu.
Mu kan mu rasa yadda zamu yi da shi, domin duk sanda aka yi Sadiya aure tare suke tafiya fa da Salisu.
D D D D D.
Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku mai taken ɗan zaman ɗaki.
Waye aure?
Dole da ɗan zama kan kwanan ɗaki, ruwa ruwa.
Sai na baka ɗaki kar ka da tsamin aiki ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
An rankaɗa buɗa, an yi bidiri, an yi shewa.
Sweetheart. Kai dama da kika auri wannan kin san saurayi kika aura?
Kai ma dai kya faɗa.
Wallahi baby, ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby. Baby.
Ba zan je ba.
Baby. Haba Sadiya.
An kai ta ɗakin mijinta, a daren an tafi an bar wani ƙato, wai shi ɗan zaman ɗaki.
Ka ji ka waje ta saukar gida. Nana. Nana. Aina. Na.
AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama, ɗan zaman ɗaki.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
To Salisu ga abinci.
Tashi mu je ɗaki mu ci.
Ku je ku ci kuma.
Ɗan zaman ɗaki.
A Alhaji muka zo nema.
Mun bar su a gida sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawon mu. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ne ya kunna mana AC saboda zafi.
AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayya.
A talaka in tattaka gobe sai na fille ma kai.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa. Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu, tura ta kai bango saboda halin mazaje 'yan yaudara.
Ka kore ta nace.
Eh.
Ɗan zaman ɗaki.
Almakashina da wukata aska a hannuna kan maki zani na yanke ya faɗo na gani.
A sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Ɗan zaman ɗaki. Ya bijire ma taimakon ɗan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda zaka ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ka san harkar makaranta dole sai an ba da hutu sannan zaka san me ya kamata kai.
To tsaya tukunna, nace me ka ajiye a gidan?
Hakuri ne.
Hakurin za a ci?
Ɗan zaman ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole a yi haƙuri a zauna da ita.
Ka dawo?
Sakamakon da ta zo da shi.
Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Turai.
Sadiya ta yi aure.
Ya, to a raka ni gidan.
Tana sama yana ƙasa, ɗan zaman ɗaki suna waje yana ciki. Ɗan zaman ɗaki ya yi ihu ya yi shewa, ɗan zaman ɗaki ya gallabe su, ya zama masa takwar bamban. Ɗan zaman ɗaki, shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan zaman ɗaki, ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala.
A ɗauki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin tsumburbura aka daina wannan harkar.
Idan ruwan taka?
Tana can.
Kada ba ku rabo?
Yau ita ya raba mu.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ha? Yau masu matan ma sun nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Ɗan zaman ɗaki, ku neme shi ku kalle shi.
Mata ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa. Ni ne zama na amana da ku ne dangina, matata da ƙanina, ya koma kun ha'intan ni dan saboda dukiya kuke so ku ga bayana, ni kuma na zauna da ku dan Allah na ya halittan. Ha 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 ha.
La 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 la.
Ashanan da siyo.
Ashana?
Eh, Hajiya ce ta ce a siyo mata ashana.
Ashana kuma?
Eh.
To banda abin ka me za a yi da ashana a cikin gidan nan? Katin waya ta ce ma.
Ai 100 ta bayar.
Eh?
Alhaji, ita da take sa katin 3,000, 5,000.
Eh, na manta ta ce text za ta yi da wayar.
Oh, wasiƙa za ta yi?
Eh.
A to ba laifi, bari in jin su.
Eh, na jefar da gawa yanzu a cikin rafi. A'a, babu wanda ya gani. Ga nan zan to gidan dai, ga nan jira ne in zo gidan, bari in zo gidan.
Eh, wallahi yanzu yanzu nan na gaya maka. Insha Allah, insha Allah yanzu yanzu nan ganin zuwa.
Ban gane ba, kada fita za ka yi baka ci abinci ba.
Kin gani, Khalifa ne mun waya ya ce min jirgin sa ya sauka yanzu, in zo in ɗauke shi a airport.
To shine bai sanar da mu da wuri ba?
Dama ya riga ya gaya min zuwan ba zata zai mana. Yanzu sai ki tashi ki ƙarasa kicin a harhaɗa abincin saboda yana zuwa nan za mu taho direct. Eh, ina dawowa.
Sai ka dawo.
Abin ya bani mamaki. Na ga Najeriya duk ta canza, gurare da yawa an faffasa titi ana ta gyare-gyare.
A to ba dole ka faɗa ka ba tunda kai da ka tafi Turai ba zaman ka kai ba.
To a yanzu gashi Allah ya dawo da ni. Fata na dai daga nan gidan antina za ka wuce da ni mu ga juna, kaga sai na huta da gorin da ake taimun ban ganta ba.
Tana can ita ma tana zumuɗin ganin ka.
Alhamdulillah, yau dai zan ga antina.
Salamu alaikum. Na'am shine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu nan.
Me yake faruwa ne?
Wallahi jikin baba ne ya tashi. Yanzu haka ma yana asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? A'a wallahi, ni wallahi na yi fushi. Tun ɗazu fa nake jiran ku. Kuma ka san ku nake jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, gani nan. Gani nan.
Ya jikin nashi?
Jiki da sauƙi dan ya samu bacci ma. So ga wannan allura ce a samo ta, akwai yiwuwar idan ya tashi zuwa anjima a yi masa.
Yi sauƙi Allah.
Yi haƙuri dan Allah. Dan Allah ki haƙuri.
Ba komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannan ku. Ya jikin?
Jiki da sauƙi.
Ya jiki.
Jiki da sauƙi.
Kadda a ce ke ce antintawa.
Au, ban kai zama antinka ba ne?
No, ba haka ba ne. Na ga cewar ba a nan ya dace mu haɗa asibiti ba. Gida ya kamata a ce mun haɗu.
Allah sarki, ai kaddara ce. Amma Allah da zai samu lafiya.
Amin amin.
Halifa nake gani.
Sannu baba.
Halifa nake gani.
Eh, ni ne. Na dawo ne. Ya jikin naka? Allah ya baka lafiya.
Ba jikin naka. Allah ya baka lafiya.
Za ka je ka ɗebo kan ƙwarar ka zo kai masa saboda zai ci abinci. Allah ya ƙara.
Amin amin, sannu sannu likita.
Yanzu za ki iya ba shi abincin.
Ina Musaddiq. Musaddiq, rayuwar nan da kake garinta silbi gare ta. Dole kana ji kana gani za ta sauke ta baka. Amma kasancewa ta bani da lafiya ba shi ke nuna cewa lalle mutuwa zan yi ba. Amma fa ba za ku iya hanawa ba idan zan mutu. Wasicin da nake bayarwa a gare ku shi idan na mutu kada a yi mun kukan kyara. Abin da nake nufi, kada a yi mun kukan da za a ɗora hannu aka ana na shiga uku na lalace, ko a daga dukan fuska ko ana yaga riga. Wannan haramun ne a cikin shari'ar addinin musulunci. In aka yi haka to ana yi wa mamaci azaba da irin wannan kukan da aka yi. Amma idan macin ya ba da wasiya kada a yi masa, ya zama an yi, to ba za a yi masa azaba. Wannan ita ce wasiya ta gare ku. Kama ni in kwanta. Ina Musaddiq.
Na baba.
Halifa.
Na baba.
Duk duniya ban da wani abin alfahari illa in ga kun zama aminan juna. Ina da buri ya zama a ranar gobe a kiyama an nuna ku, ku ne ‘ya'yana waɗanda kuka riƙe amanar juna, babu wanda ya ci amanar ɗan uwansa a cikinku. Kamar inda na sha gaya muku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutumin da zai shiga aljanna sai ya bi ta kan siraɗi. Shi kuma siraɗi a gefensa An ajiye amana, an ajiye zumunci. Idan baka je da amana ko zumunci ba, komai iya ibadarka, komai iya dagewarka wajen bin Allah, to ɗan wuta ne kai.
Sannan ba.
Sannu baba.
Sadiq.
Na'am, baba.
Kai ne babba.
Na'am.
Halifa.
Na'am.
Kai ne ƙarami. Ka ji tausayin ƙaninka, ka riƙe shi ku yi zumunci, kada ku rarraba, kar ku da ku yi wani abu ba tare da wani ya sani a cikin ku. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-kabiru fil ikhwati huwa bi manzilatil abi. Babba a cikin gida matsayinsa na uba ne. Duk irin rawar da zai taka irin yadda uba zai yi haka zai yi. Halifa, ba ka da uba in ba Musaddiq ba. Na mutu. Duba da wannan nassin hadisi. Da abin da za ku koyi tare, kar ku da ku ci amanar juna. Kai Musaddiq ka rahamta masa, ƙaninka ne, ɗanka ne. Kai Halifa kai masa biyayya. Yayanka ne, babanka ne.
Abba, idan kana irin waɗannan maganganun sai in ji jikina ya yi sanyi. Za ka samu sauƙi insha Allah.
Halifa, ai kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Ni na yi sallah, kuma mai ɗakin Musaddiq ta yi sallah. Ku ne ba ku yi ba. Saboda haka ku bar ni ku je ku yi sallah. Zaman ku a nan ba zai hana Allah ikonsa ba. Ku tashi ku tafi.
Likita, me yake faruwa ne?
Sai dai ku yi haƙuri.
Likita, ban fahimci me kake nufi ba. Idan kai baka gane ba, ka kira mana babban likita ya mana bayani mana. Haƙurin me za mu yi? Me kake nufi?
Allah ya karɓi ransa.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya dai?
Inna lillahi wa inna
Ya dai? Ya na gan shi a rufe?
Sai dai ku yi haƙuri fa. Allah ya karɓi abinsa.
Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu na fa muka rabu da shi ce mu je mu sallah. Kana nufin ka ce ya rasu?
To ai shi ne likita. Ya haka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai ka kira babban dakta mana in kai baka fahimci me ake nufi ba a nan wajen.
Ku yi haƙuri. Haƙuri shi ya kamace ku.
Dama wasiyan da yake mana mutuwa zai yi?
Ku yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da gaskiya mutu ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah.
Da gaskiya mutu wallahi. Wallahi ya mutu, gashi nan baya numfashi. Wallahi da gaske ne. To gashi baya numfashi wallahi. Wallahi da gaske ne ya mutu. Allah cikin ikon shi yau kwana 40 kenan da rasuwan Abba.
Allah ya ji kan Alhaji.
A kwana a tashi ba wuya. Allah ya ji kanshi. Allah ya sa ya huta.
Mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen.
Amin amin. Sai dai ina da wata shawara da na yi tunani a kansa.
Na'am. Na'am.
To, a kan Halifa ne.
Ok. Mece ce shawarar taki?
To, me zai hana Halifa ya dawo nan ya ci gaba da zama tare da mu? Saboda zama a can gida shi kaɗai yakan iya jawo mana surutu da maganganun mutanen gari. Ni fa a nawa tunanin kenan.
Ni kaina na yi tunanin hakan. Kin dai riga ni furtawa ne kawai. A kai Halifa, yaya ka gani? Za ka dawo nan ɗin?
Ai kawai jiran umarninka nake. Domin ina ka akan wasiyar Abba da ya bari cewar komai rintsi in umarninka. Duk abin da ka ce kawai shi za a yi.
Allah ya maka albarka. Allah ya kan Abba.
Wato kin san me yake bani mamaki? Ke ce kira na a waya, in ban ganka ba zan iya bacci ba, in ban ji muryarka ba hankalina ba zai iya kwanciya ba. Yau kuma sai gashi ni ne ake ɓoyewa fuska. Shin ko ba a so in yi tozali da wannan kyakkyawar fuska ne?
Kai ma da kanka ka san cewa wannan ranakun yana da bambanci da sauran ranakunmu. Don haka sadakin da tsada.
To shikenan. A yi min kuɗin ko nawa ne, ni kuma take yanzu zan biya.
Sadakin shi ne ka buɗe fuskar amaryarka.
Kawai?
Shi kenan.
To ai shikenan. Bismillahirrahmanirrahim. Amince tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon mallakar wannan kyakkyawar fuska mai ɗa'a, mai ilimi, mai wadatar zuci. Allah na gode maka da ka bani ikon mallakar wannan baiwa Allah. Allah na gode maka da ka bani iko na zaɓa wa ‘ya'yana uwa ta gari.
Kafin mu fara cin komai sai ka tashi mu je mu yi alwala, mu sallah raka'a biyu, mu gode wa Ubangiji da ya nuna mana wannan ranar ta farin ciki.
Haka ne, amma ya da tunanina ki ɗan fara ɗiban zabo tukunna ko?
A'a, an fara yi, saurin me kake kuwa?
A'a to bari in yi alwala sai ki dawo, sai in dawo sai ki je kin ji ko? Na ga loma amarya.
Loma ka bata fitawa ba?
Wato kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Wallahi ina tausayawa samarin da ba su yi aure ba.
Allah ko?
Sai yanzu fa na ƙara tabbatarwa cewa ni ɗan gata ne yanzu.
Allah.
Ke ni fa rabon da in ci abinci mai daɗin wannan da nake ci yanzu tun a Saudiya.
Wannan ai zolaya ce. Kawai dai kana zuga ni.
Mai abin zolaya, ai gaskiya ce na faɗa. Ni fa matuƙar za ki dinga yi min taliya spaghetti irin wannan. To ai kin gama min komai. Bari in faɗa miki wani abu da baki sani ba. Ni fa da yake gani babu wata ƙaddara da za ta zo daga hagu ko dama, gabas ko yamma, kudu ko arewa da za ta raba mu da ke. Mutuka raba.
Ai kuwa in dai ni ce zan dinga yi maka linkin ba linkin wannan. Abin da ya fi spaghetti ma zan dinga saka maka, ƙwai zan dinga barbaɗa maka a kai kana ci kana ja kana jin daɗi. Ga kaza a gefe.
Inna lillahi wa
Ai na fi so in ta saka farin ciki.
ita kisan kai zaki.
A'a haba dai, ni dai kawai in saka ka ji daɗi.
To,
Kai ka san kai ne farin ciki na.
Allah.
Sosai.
Wato rabin abin da zaki sa ni farin ciki shine ga kina ƙara cika min wannan farantin da spaghetti da ƙwai.
Allah mijina.
To ai ina gaya miki ran da kika mutu ma tare za a binne mu.
Ba zan ma mutu ba, muna nan tare. Ya Allah, na roƙe ka, ka ba ni dama in ci gaba da faranta wa mijina rai.
Yau.
Ya Allah, ka sa ranar gobe ƙiyama ya ɗaga ƙafarsa ya ce in shiga aljanna.
Wato yanzu ma ƙafata a ɗage take.
Allah ko?
A Ki roƙi mutuwa ki gani in baki shiga ba.
Ai ni da kai matuƙa raba.
Ki ɗebi spaghetti nan.
Ai tun ɗazu ina ci. Ni dai na ga yadda kake ta santi a kai.
Ci dai spaghetti nan.
Halifa, a kan gadon wanka kai da matar wanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mata ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa.
Halifa, a kan gadon wanka ka shiga ka je ka kwanta kai reres kai ɗaiɗai.
Hajiya, wallahi ba laifina ba ne. Wallahi Hajiya, ban sani ba na zo ta bani lemon sha ashe da ƙwaya a ciki ta gusar da hankali. Wallahi ba laifina ba ne, dan Allah Hajiya ki rufa min asiri.
Zan rufa ma asiri. Kar ka damu, kwantar da hankalinka, ni fa ƙawar Kubura ce. Kwantar da hankalinka, zan rufa ma asiri. Ai asirinka ya rufu tunda ka kwanta kan gadon wanka, ai asirinka ya gama rufuwa.
Dan Allah. Hajiya ki rufa min asiri. Wallahi shine na farko shi na ƙarshe. Ba laifina ba ne ba dan Allah. Kin haƙurin tafi.
Kar ka damu, je ka.
Shi kenan tafi?
Je ka, ba ka gama ba.
Eh, za ki rufa min asiri?
To, je ka. Je ka, asiri kuma ai ya gama rufuwa tunda ka hau gadon wanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asiri ya gama rufuwa, je ka.
Dan girman Allah Hajiya ki rufa min asiri. Wallahi an yi na farko an yi na ƙarshe. Dan Allah wallahi ba laifina ba ne tsautsayi.
Je ka.
To na gode na gode na gode.
Aka iya ɗora, ai ba matsala. Ai Kubura ƙawata ce, baka da matsala. Je ka.
Eh, na gode.
Je ka.
Allah saka da.
Shegiya Kubura. Wato ta ɗana tarkonta ya kama mata babban kurshiya. Burinta ya shiga. Kana neman muguwar mace ka samu Kubura ka gama. Sanda ta cika burinta. Yayi.
Na ji daɗi da tun farko ka fahimci inda na dosa. Wannan shine dalilina na ɓoye bukatuna. Ka fahimci inda na dosa, ka fahimci komai, ba sai mun yi jayayya ne da kai ba.
Ban taɓa tabbatarwa ke batul bace ba sai yanzu. Haka kurin kin cutar da bawan Allah mai kiyaye haƙoƙin ubangijinsa.
Kai malam, dakata, ba na son surutu da hayaniya na banza na wofi. Umarni nake baka kuma dole sai ka yi. Na baka kwana 2. Ka je ka saki matarka. Idan ba haka ba, duk abin da ya same ka kai kuka da kanka.
Oh, wato umarni ke ban ko? To sannu uwata, ba zan yi ba. Ke bari in gaya miki ji. Idan ma boka yake da shi wanda ya baki umarni ke bani umarni zan bi, ki gaya masa ba zan bi ba. Karas ta sha kara ki kara masa wasu kuɗin ko ba kya ji?
To dakata, ni Kubura, ba boka, ba malam. Amma dole sai ka bi umarnin da na faɗa. Kuma wallahi, sun matallahi sai ka yi. In ma ka ce uwarka ce, uwarka ce, uwarka ɗin ne ni, wallahi sai ka yi.
To, ka ji uwata. To ba zan bi ba, kuma duk abin da ke takamar zaki ki je ki ba za a bi umarnin naki ba.
Haka ka ce?
Na ma faɗa.
To da dakata, ka kwantar da hankalinka.
Hankali na a kwance ki.
Ka kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Ina so ka kalli wannan abu.
Ta wai kina riga na santa sai me?
A'a, kalla dai. To ai ƙarshen tuka tiki tik. Me ya rage kuma? Ai babu abin da ya rage. Sai abin da na ga dama ni Kubura. Bari in gaya maka.
Hakika kin ci amanata. Kin bani mamaki. Ban san me yasa kika zaɓi tozarta wanda ya ɗauke ki a matsayin uwa ba. Dama akasarin ku mata haka kuke. Duk mutumin da ya amince muku sai kun ci amanarsa. Duk mutumin da ya muku alkhairi sai kun masa butulci.
Me yasa kika zaɓi ki saka min da haka?
Halifa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba na haka ba ne don in tozarta ka, ko kuma a ce ba na son ka ko ba na ƙaunar ka ba. A'a, na yi haka ne saboda ina son ka, ina ƙaunar ka Halifa. In Allah yadda, wallahi, wallahi bidiyon nan ba zai fita ba. Har sai dai har ran da ka bijire mu.
Ni fa wallahi yanzu haka ma tsoron ki nake ji. Babu wata magana da za ki ƙara faɗa min in yadda da ita. Ba zan ƙara yadda da ke ba.
Haka ka ce?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan, bari in je in yaɗa bidiyon ya fita.
Dan Allah kake mu haka.
Bari in je in yaɗa bidiyon tun da haka ka zaɓa.
Tsaya mana dan Allah kake mu haka dan Allah. Kada mu yi haka da ke dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai dan Allah wai wai. Kai baka da hankali ne? Ba ganin mutane za ka zo kana ƙoƙarin buge mutane?
Kaman yaya? An gaya maka hanyar dan iya mutane masu tafiya kafa aka yi ta banda masu abin hawa?
Ban da renin hankali? Idan hanya dan abin hawa aka sai aka ce ka zo ka buge mutane? Kai wallahi sai in faffasa wa baki.
Duba, kai, je ka abin ka yi haƙuri mai abin hawa. Ah, Halifa, irin wannan ai haƙuri ake yi, musamman abu da ya faru akan titi haka. Ai duk abin da aka ma ai in dai ba amanar ka aka ci ba to da sauƙi. Saboda ni idan kana so ka ga fushina to ka zo min da al'amari na cin amana.
Mijina, na kula tun jiya babu walwala a fuskarka. Na tambaye ka, ka ce mun ba komai.
Ha, na faɗa miki babu komai. Ha, ba komai mana. A.
Idan babu komai, me ya hana ka kwana a jiya ɗakina? Don Allah idan laifi ne maka, kai gaggawa sanar da ni, nemi gafararka domin in fita daga fushin Ubangijina.
Kin gani fa kin takura mun fa kin matsa mun. A'a. Kin ga da Allah ki dan je gida kawai na suke ki saki ɗaya.
Wai Allah na. Khalifa, ka san me kake faɗa kuwa?
Okay, a tunanin ki ma gaba ɗaya ba a hayyaci na nake ba ko? Okay, kina so in maimaita miki abin da na faɗa?
Na ji ka sake ni. Amma yanzu me zan je in faɗa a gidanmu? Da wace hujja zan je da shi gidanmu? Kar ka manta, ka min alƙawarin ba za ka rabu da ni ba.
Na karya alƙawarin. Na ce na karya alƙawarin. Kuma wallahi billahi lazi ina ƙara gaya miki. Ki tattara kayan ki ban gidan nan in ba ka ba zan miki abin da baki taɓa tunani ba.
Ni ne zama na amana da ku ne dangina. Mata ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa.
Macuciya, azzalima. Menene ribar ki dan na saki matata? Kin sa al'arshi ta girgiza. Mala'ikun rahama suna rubuta dan wani jikan wane ya saki wance. Me ki gaya min me kika amfana da yin haka? To billahi lazi bari in faɗa miki abin da baki sani ba. Wallahi sai na tona asirin ki na ga yayana. Me yake ce mai duba wayata? Duba wayata baki lokaci na.
Dan saboda dukiya kuke so ku ga bayana, ni kuma na zauna da ku dan Allah na ya halittan.
Wannan matan ya kashe waya.
Ha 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 La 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 la.
A'a, wannan abu muka yi na sirri bai kamata wani. Ina zuwa zan kira. Ban gane ke baiwa Allah.
Wallahi ƙawar Amira ce, na leƙo ne mu gaisa, kuma na ga na yi sallama na yi sallama ba amsa, shi ne ce bari ɗan jira.
Eh, ai ba ta nan.
Oh, ba ta nan? Ta yi nisa ne?
Eh, ai ta tafi ƙauye. Ta tafi ƙauye.
To shikenan, jibi zan dawo.
Eh?
Jibi zan dawo.
Ai ba sai kin dawo ba, saboda za ta daɗe. Kawai dai in ta dawo zan sanar da ita in ce kin zo, sai ta kira ki. Eh.
Ka ce mata Hassana ta zo.
Ok, to eh, ai ni ma sai yanzu na gane ki. Eh, zan gaya mata.
To shikenan.
Eh, yauwa.
Sai an jima. Na gode.
Sai an jima.
Mata ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa.
Ki da ki dama ki wata ce kina ji?
Ni ne
Halifa, ya kamata zuciyanka ta dake, ka manta abin da ya faru, mu yi tunanin gaba.
Mata ajali ce.
Gaskiya baki da imani, baki da tausayi. Yanzu na ƙara tabbatarwa mata ƙalilan ne suke da tausayi da imani. Kin cuce ni, kin zalunce ni. Na kuma ƙara tabbatar da cewar mace ajali ce.
Ya kamata ka dinga sanin kalaman da zaka faɗa wanda za su tausasa zuciyata, ba wai ka dinga faɗa min mugayen kalamuka ba.
Tabbas na tabbatar da cewar wallahi mutum ya ci gaba da zama da ke wata ran sai ƙasa ta tsage ya faɗa saboda ke annoba ce.
Halifa, kada ka manta duk abin da ka aikata yana nan a cikin wayata. Ka yi fasikanci da matar wanka, ka kashe wanka da hannunka.
To yanzu me ya kawo wannan maganganun kuma?
Mata ajali ce.
Halifa, tun ran da na fara ganin ka a rayuwata, na san cewa ban yi sa'an miji ba. Zuciyata ta kamu da sanka. Sai dai kash, ba a nan matsalar take ba. Ka san yanzu wanka ya ɓata. Dole 'yan aiki da su yi bincike, da su je su yi reporting a police station. To mu yi maza, mu yi reporting kafin su su yi reporting.
Zama na amana da ku ne dangina, matata da ƙanina, ya koma kun ha'intan ni dan saboda dukiya kuke so ku ga bayana, ni kuma na zauna da ku dan Allah na ya halittan. Ha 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 ha.
Khalifa, na je na samu iyayen yarinyar nan, sun kuma amince sun bani, sun amince za su baka auren 'yarsu. To sai ka gode wa Allah. Kuma tabbas ka yi sa'an surukai. Mutanen kirki ne ƙwarai da gaske, suna da karamci da wuyan da suka karɓe ni.
Alhamdulillah. Na san dama za ka ji daɗin mu'amala da su saboda gaskiya iyayenta iyayen kirki ne, ana yaban su ko a unguwa. To shine abin da ban sani ba, wata nawa aka sa bikin?
Khalifa? Ko kunya ba ka ji kake tambaya na ran da aka sa biki? Sauri kake ne? To idan baka soma taru ba ma to ka soma. Saboda sun saka sati 2 daga yau.
Allah ya dafa mana.
Kuma abin da nake so in ja hankalinka a kai shine Ina fata baka manta da wasiyar da Abba ya bari ba. Wannan yarinya amana ce za su baka 'yarsu. To ka yi ƙoƙari ka riƙe amanan hannu bibbiyu. Ko ba ita ba, kalmar amana tana da nauyi ƙwarai da gaske. Kada ka kuskura ka ci amana idan kana so ka gama da duniya lafiya. Ka saka wannan a zuciyarka a kullum.
Insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari. Fata na dai ka taya ni addu'a. Ubangiji Allah ya bani ikon yin adalci. Allah ya dafa mana baki ɗaya.
Amin da albarka annabi.
Na gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Ni zama na amana da ku ne dangina, matata da ƙanina, ya kuma kun ha'intan ni dan saboda dukiya kuke so ku ga bayana, ni kuma na zauna da ku dan Allah na ya halittan. Ha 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 ha. La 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 la.
Me wannan?
Garkuwa.
Garkuwar me?
Kariya.
Kariyar me?
Cuta.
Cutar me kuma zaka ce?
Kolora.
Goyon kaka.
Ga yawon shiga shiga musulunci nawa ne?
Wani abu ma mai sauƙi.
To.
Na farko, gurin zama mai kyau. Na uku, nutsuwa. Na huɗu, shafar hanci. Na uku, wanke fuska. Na biyar, wanke hannu.
Kaga na farko shiga shigan musulunci, sarkin musulmi, sarkin Gwandu, sarki ina cikin shiga shigan musulunci. Muna yara ana raɗe raɗin da Shagari ma zai shiga cikin shika-shikan musuluncin nan.
Sabon wasan kwaikwayo ake gabatarwa. Salon talla sabo, shirin kamfanin Girma Multimedia Investment suke gabatarwa. Goyon kaka.
Allah da mu yayi. Ina kuka baro dokar? Doka? Dokar tazara a tsakani bana taku 3.
Ki jika musu gashin nan su sha kawai, shine ma maganin kawai.
Ebola. Haka aka dinga jika gishiri fa mutane suka dinga mutuwa, kuma sai yanzu ka ce wani za a jika gashi?
Ana ji ka a ji daɗi, amma ni wannan kullum ta yi mun dankali ke. Zan gwada yaran nan, zan gwada masa tsohon kashi.
Ɗan kai daɗe, mai yaran nan yi maka.
Ajin matsayi na makin shiri kambu ne da shirin na tsarin barkwancin ƙwarai, tarbiyyar kaka, horaswar kaka, kunne ya girma kaka, shine kuma goyon kaka.
Kuma na fi ka kuɗi, mu da ake rainawa muke fita bara muke samo 20 10 5. Wallahi tallahi na fi ka kuɗi. Idan kuma kana gani ƙarya ne, duk ₦20 na siye ta ₦100, duk ₦100 na siye ta ₦1000.
Imina zaka zakara Zakara a
Rimin zakara. Rimin zakara.
Abba mala, ya za ka yi ƙoƙari lallashe da ni mana, din ka gani an ci ba kora ba ne.
Amma lalaci kai da ba mace ba, me ne magana lalaci da kai? Ai da mace ake lalata.
Ya turo na masa addu'a Allah ya fito, Allah ya bayyana shi. Wannan yaro jaye da ya bata, idan batansa mafi alkhairi ne, Allah ka ƙara dalmiyar da shi.
Amin.
Goyon kaka. Ɗaukar nauyin shirin Aliyu Kowa ya bi. Labari Yusuf Anka Fage. Shiryawa Bashir Girma.
Duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka, in dai za a sai da abin 30, to 10 ta fada.
Kaga da nan.
Ba mutumin kirki muka sauka a garin nan ba.
To menene?
Ya lallaɓi 'yata, ka ganta nan. Ya tashi ya lallaba ta, ya je ya buga mata kaburi, yanzu ciki ne da ita.
Amma yarjejeniyar da muka yi da ita ya ranka ya daɗe. Na ce idan ta aihu lafiya zan ba babanta ₦1,000,000.
Zan ba babata naira miliyan 1. Zan ba mai garin su naira miliyan 2.5.
Wato shi kenan.
To ai wannan ai tsautsayi ne. Sai a kuma rintsa ido a kuma fantsamawa cikin wannan tsautsayi, ko ba gaskiya ba? Allah ya yafe mana, ko ba gaskiya ba?
Baban nan One Boy shi ne ya kammala shirin da ƙwarewar ba da umarninsa. Goyon Kaka. Sabon shiri mai fitowa.